Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu. Gani ga Autan Ɗan Bunza, auta mai matasan dambe, kuma a hannun dama na gani tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, sarkin yaƙi na Kuda Dambe. Alhaji Aminu Mai Unguwa, da me kake tafe?
Muna tafe ne da mun zo ajo na sarauniyar Kudawa. Kuma akwai shiri dama da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi ma shi Autan Ɗan Bunza na yadda ya rasa mahaifiyarsa. Na ɗaya dai mun tura wakilci a can Kano, an je an masa ta'aziyya lokacin ya taho nan. Kuma a bikinsa mun yi delegating mutane su zo a yi masa biki kuma mu ba shi gudunmuwa. To sai kuma Allah bai sa muka zo ba. To yau kuma da muka zo sai muka tabbatar yana gidan. To tunda yana gidan sai muka ga cewa dai a Autan Ɗan Bunza dai yaro ne mai ɗa'a, mai biyayya. Autan Ɗan Bunza mai matasa, wato matasan ba wai iya kudu ba, ba iya arewa ba, iya Gurmaɗa ba. Dan duk wani yaro mai buga dambe a in dai harkar Gurmaɗa yake ko Kudawa ko arewatawa, in dai aka ce Autan Ɗan Bunza mai matasa, matasa suna respecting ɗinsa. Yaro ne shi amma ya ba kansa girma. Zaka ga duk inda yake matasa na biye da shi. Haka kuma supporters a ga ni kowa ya san, duk wanda ya san ni ya san bakude ne ni. Amma ita rayuwa duk yadda mutum yake to dole ka faɗi halinsa, ko na kirki ko wanda ba na kirki ba. Shi yasa haɗaɗɗiyar ƙungiyar mu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina a Grand Patrol, kuma a ƙarƙashin Alhaji Yahaya Bini Yusuf Kashankari, ƙarƙashin ciyaman Gamba na 'yan Kuzo, suka ga ya dace da a ce duk shugabannin an haɗu an zo an mai gagarumin biki. To amma ka san yanayi cikin mu ma'aikata sun yawa. To abin da muka gan shi a gidan sai muka yanke hukuncin cewa to ya kamata ko ba yawa dai mu ba shi wannan ₦100,000 da kaga na miƙa masa saboda ya taya mahaifiyarsa yi mata addu'a.
Bari in je kan Auta. Auta, ƙungiyar supporters, wato ƙungiyar masu kallon dambe ta Najeriya, ta kawo maka saƙo na da farko dai ta zo maka ta'aziyya na rasuwa da aka yi maka na rashin mahaifiyarka da kai. Sannan abu na biyu, ta kawo maka gudunmuwa na ka je ka ƙara kai addu'a wa mahaifiya da Allah ya mata rasuwa. Me za ka ce wa wannan ƙungiya ta masu kallon dambe?
Gaskiya ne, abin da aka yi min na alkhairi an saba yi min dama, ba iya yau ba ne aka yi min ba. Duk inda wani abu ne ya tashi kafin ma a ce an yi min rasuwa, duk abu na inda ya tashi na biki in ya kama ana yi min 100%. Wallahi na gode sosai. Na gode, Ubangiji Allah ya saka alheri, kuma inda suka zo lafiya Ubangiji Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Na gode.
Auta, an yi an wato an yaba ka da biyayya ga 'yan dambe da kuma supporters da kuma kowa da kowa. Wanne jan hankali za ka yi wajen su 'yan dambe su ga sun yi koyi da irin abin da ake cewa kana da shi ne ladabi da biyayya?
Eh, gaskiya ne, ni duk wanda zai kula ni zan kula da shi, saboda shi yaro ƙarami abun a kula shi ne, saboda yaro ƙarami baya mantawa, ba shi da mantuwa ko da ya girma, in dai ka saba cutar shi ko ka yi mai abun alkhairi ba zai manta ba. To kamar ni zaka tun ina yaro ƙarami na taso ina dambe, idan wani ya cuce ni a arewa ko a kudu ko a gurmaɗa na san ko waye, idan ma ka mun alkhairi ne na sani. Yawwa, to mun tashi a hannun manya yanda suka nuna mana suna ƙaunar mu kamar abokanansu muna yara fa sai mu sa kayan iyayen gidajenmu. To kaga mu haka muke tafiya da yaran mu na ƙasa da mu.
Auta, bari an ƙara koma kan Alhaji Aminu a gurguje. Kun yi Alƙanin Bello, akwai doka kansa, kuma doka kamar ana ganin kamar ya cinye dokarsa, har ma yau kun karɓi abin magana, kun yi magana cewa dokarsa ta ƙare, ya ci gaba da dambansa. Wani ƙarin haske za ka yi kan wannan batu na Alƙanin Bello a gurguje?
Ai to a gulguje ma ai ko mun yi wannan ma za mu yi da Ali Kanin Bello. Alhamdulillahi, ko da muka shigo gidan nan duk wani shugaba a ɓangaren Jamus, a ɓangaren Gurma da a ɓangaren Kudawa, bayan Ali ya san ya yi kuskure kuma ya bibbi mutane dai a waya, musamman ma ya ce lokacin shi ya wuce. Yau kuma a dokan da muka masa kwana 41 kenan, lokacin shi ya yi kuma muka ba shi dama. Sai dai inda muka yi magana cewa wannan doka da muka sa ya yi ta, ya bi wannan dokan, kuma ya bi. To saboda haka yau lokacin shi ya ƙare kuma ya kama dambe. Muka kira shi muka ce babu faɗa sai dambe. To kuma damben dai bai zo ya yiwu ba. In ka lura ai za ga mutane ma duk a sports namu ai kowa ya bashi kuɗi, ba mu da matsala da shi.
Wato kenan na fahimce ka, Ali Kanin Bello daga yau zai iya kama dambe, zai iya dambe da kowane ɓangare, kudu da kuma su kudu da su Gurmaɗa kenan.
Ai tun ɗazun da safe aka yi wannan an gama, saboda ko da ya zo alhamdulillahi A irin biyayya ta ɗan dambe dai da uwayen gidansa, kamar bai ma taɓa nuna cewa ba mu isa ba. Duk abin da ya kamata ya yi yayi. Ga Alhaji Sule Zirmi, uba ne a Jamawa, kowa ya sani. Ga Alhaji Yahaya a ɓangaren Gurma, daga Alhaji Tanko, ga Alhaji ni, ga waye dai, duk ga mu nan mun tattaru. So yayi duk abin da ya kamata na biyayya. So wannan magana mu da shi ta wuce, kuma za ka ji firan mu da ni da shi.
Me zaka kulle min da shi a game da wannan batu?
Wato abin da nake so in kulle ma mutane shi, yaran 'yan dambe kudu da arewa da Gurma da su riƙa bin hali, su yi kuma biyayya da yanda Autan Ɗan Bunza ya sa. Za ka ga bakude baya tsanarsa, ba gurmaɗe baya tsanarsa. Me yasa? Biyayya, ɗa'a. So dubu ai ra'ayi, in aka ce dukkan mu kudawa ne, ai damban ba zai sha'awa ba. In kuma aka ce duka jamawa ne, damban ba zai sha'awa ba. To dan Allah dan Annabi, yadda ake kiran shi da mai matasan nan, matasan nan, kai ya diba ɓangaren su kawai na jamawa, ya diba ɓangare irin na kudu, na gurmaɗa, duk ya ci gaba da jaragaman nan tashi. In Allah yadda, Allah zai taimake shi. Gashi nan kana gani yara ƙanana an tashi, duk inda ya tare suke. Kafin a kira ka, mutum nawa ya aika? So in bai da mutunci, daga kudawan zuwa gurmaɗo ɗin, kowa na ba shi girma. Ai mutum shi ke sai ma kansa girma. So saboda haka muna ja ga hankalin yaran 'yan dambe su yi biyayya da yadda Autan Ɗan Bunza yake yi. Su kansu za su kai su, Allah zai kai su matsayin da ya kai shi yau, ko da dambe ko ba dambe. Alhamdulillah, Autan Ɗan Bunza zai samu abin da yake so wajen uwayen gida, ko kudu ko arewa ko gurmaɗa. Ba komai ya ja masa ba, biyayya ce.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Alhaji Aminu Mai Unguwa, mai magana da yawan waɗannan ƙungiyoyi uku, kudu, arewa da kuma gurmaɗa. A wannan tattauna tamu da Autan Ɗan Bunza da shi Alhaji Aminu Mai Unguwa. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu na tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube, Facebook da Instagram da kuma TikTok. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.